Wata ganawar sirri da ta wakana tsakanin babban malamin addinin Musulunci Dr.
Ina da matsayata da sai an gyara kaza da kaza fitowa a ci gaba da wa'azi da ni, dan ni ba zan iya tafiya cikin wannan kwamata.
Yusuf Sambo Rigachikun da wani mutum wanda ya kira shi a waya suka tattauna game da rikici na Izalar Jos, wanda shine ya bayi ga bangarewar Dr.
A gaskiya akarmakallahu mun sani ƙwarai da
Yusuf Sambo Rigachikun.
Wallahi ni ba zan iya. Kuma yanzu shi Malam Ɗalha da ya fito ya zazzagi sarkin Wase. Shi kuma kila ka ga clip ɗin da mutanen Wase suka je suka binciko tarihin shi, shi kuma a garinsu.
Eh, lalle na gani.
To don girman Allah, ina addini cikin wannan al'amarin?
Wayar ta fito fili, duk da yake bata fito da izinin malam ba. Wanda ya kira din ya yi abin da ake cewa cin amana, ya rikodin ba da saninsa ba, sannan kuma sautin da ya fito a ƙarshe. Abin da ban sani ba shine yaɗa sautin ko a'a wani ya turawa ya ci amanarsa ya saki, domin galibi mutum yakan yi rikodin ba da nufin ya tura wani ba, ƙarshe sai wani masa daɗin baki sai ce ka saurara amma ka goge, ko kuma bar in kunna maka kaji. Ƙarshe dai sai ga ta wata hanya saƙon ya je wajen wannan har ya bayyana a duniya. Mun samu wannan waya da wannan tattauna da aka yi a shafin Malam Salim ɗa a wajen Dr. Yusuf Sambo Rigachikun, inda yawa bidiyon take da an ci amanar malam ko wani ya ci amanar malam ya ɗauki wayar da suka yi. A cikin tattaunawar an ji malam yana tsokaci game da kama Alburhan, ko in ce gurfanar da Alburhan a kotu, wanda ya kalamai waɗanda ba su daɗi ba ga iyalan Malam Ismaila Idris, shugaban ƙungiyar Izala. Yana mai nuna mamakin sa ƙarara yau har lalacewa ta kai ga iyalan Malam Ismaila Idris sun zama ababen rikici ko ababen rigima da su, har abu ya kai ga kotu. Kuma gashi ma shi Alburhan da ya ɓatancin, maimakon a kwaɓe shi akan kalaman da ya marasa daɗi waɗanda suka fusata iyalan Malam Ismaila Idris, sai gashi ma ƙungiyar Izala reshen Jos sun ɗaukan masa lauyoyi da sauran maganganu da ya yi waɗanda suke tabbatar da dalilinsa na kallon ƙungiyar a matsayin har tsatsiyar tafiya ba ki tsatsiyar tafiya ba. Hakan ce ta sa ya ɓangare ya koma gefe har sai idan an samu gyara an koma tafiya ta nutsuwa da tsari, to akwai yiwuwar zai iya koma da'awa a ƙarƙashin ƙungiyar daidai da yadda bayanansa suka nuna. Bari mu saurari wannan waya da aka yi mai kimanin minti 6.
Ni ina da matsayata da sai an gyara kaza da kaza da kaza kafin iya fitowa a ci gaba da wa'azi da ni, dan ni ba zan iya tafiya cikin wannan kwama calar ba.
A gaskiya akarmakallahu mun sani ƙwarai da gaske.
Wallahi ni ba zan iya ba. Zage-zage ni ba zagi ya damun ba, wannan tun yaushe ake zagi na, zagin bai min tabo ba, bai min illa ba. To amma ni damuwa ta yanda ma gaba ɗaya an ɗauko har da kashe ƙungiyar ne.
Gaskiya.
Yanzu har an kai matsayin a Izala a yaƙi gidan Sheikh Ismaila Idris.
Gaskiya ba wanda ya isa, kuma idan an yi haka an yi ganganci, an yi son zuciya, an yi izgili.
To yanzu fa, yanzu wannan Musa Alburhan ɗin nan da ya faffaɗo su maganganu akan gidan Sheikh Ismaila Idris. Sai Hassan ɗan Sheikh Ismaila Idris ya yi ƙara akan haka. Kan wannan ƙaran da ya yi za a je kotu kamar yadda labari ya zo mun.
Lalle mun gani a midiya.
Sai ga shi ƙungiya ta ba shi lauyoyi wajen guda 10 wanda za su je su kare shi ya fito na fito da ɗan gidan Sheikh Ismail Idris.
Assalamu alaikum warahmatullah. Akramakallah, afuwan kati ne ya ƙare.
A ba komai, ai ɗin da ya sako ya isa hanna na kira Taslim, shi ɗaya daga cikin yaran.
Oh, to ka kira shi.
Sai ta ringin bai ɗauka ba dan mai ta'aziyya, kuma akwai ina da wayar Suleiman.
Ta masha Allah.
Shi ma ƙaramin yaron. Shi ma ne ta buga tana ringin da duk abin nan.
Ta Allah.
Don Allah tun da ku kuna kusa a isan mun da ta'aziyya, kuma shi Taslim ɗin a gaya mai na bugo gaba ɗaya ban samai ba.
To.
Shi ma Suleiman ɗin da Allah duk a faɗi. Na kira ban same su ba, fatan mu dai Allah ya ji kansa ya gafarta mai.
To amin akarmaka.
Ina jin duka duka ba a fi bai fi sati ɗaya ba muka yi magana da shi.
Allahu akbar.
Wallahi bai fi sati ɗaya ba.
Lokaci.
Yana tambaya ta akan wasu abubuwa, nake ce mai insha Allahu muna kyautata zaton kaza zai gudana da makamantansu.
Kuma akarmakalla ina baka haƙuri akan abubuwan da ke faruwa a cikin ƙungiyar wanda mu mabiya ba ma jin daɗin hakan. Kai haƙuri.
Malam Abdullahi, na gode tukun, bari in fara godiya, Allah ya maka albarka, na gode.
Amin akarmakallahu.
Amma dai ni bari in ma ishara da wani abu da na jijiya ya tada mun hankali.
Yanzu har an kai matsayin a Izala a yaƙi gidan Sheikh Ismaila Idris.
Gaskiya ba wanda ya isa, kuma idan an yi haka an yi ganganci, an yi son zuciya, an yi izgili.
To yanzu fa, yanzu wannan Musa Alburhan ɗin nan da ya faffaɗo su maganganu akan gidan Sheikh Ismaila Idris. Sai Hassan ɗan Sheikh Ismaila Idris ya yi ƙara akan haka. Kan wannan ƙaran da ya yi za a je kotu kamar yadda labari ya zo mun.
Lalle mun gani a midiya.
Sai ga shi ƙungiya ta ba shi lauyoyi wajen guda 10 wanda za su je su kare shi ya fito na fito da ɗan gidan Sheikh Ismail Idris.
Gaskiya mun gani, mun ga hakan, mu ba mu ji daɗin hakan.
To don Allah, don girman Allah, ka gaya min wace irin kwamacala ce wannan.
Subhanallah.
Kai, wannan musiba, wannan musiba, malam. Kuma yanzu shi Malam Ɗalha da ya fito ya zazzagi sarkin Wase. Shi kuma kila ka ga clip ɗin da mutanen Wase suka je suka binciko tarihin shi, shi kuma a garinsu.
Eh, lalle na gani.
To don girman Allah, ina addini cikin wannan al'amarin?
Gaskiya babu.
Wace irin musiba ce wannan?
Malam, son zuciya ne kawai.
Kai, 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 kai. Wallahi hankali na ya tashi da na ga wannan abun. Wallahi hankali na ya tashi da na ga wa'innan abubuwa. Ni ba na nawa nike yi ba ma. Ni ina da matsayata da sai an gyara kaza da kaza da kaza kafin iya fitowa a ci gaba da wa'azi da ni, dan ni ba zan iya tafiya cikin wannan kwamacalar ba.
A gaskiya akar makallahu mun sani ƙwarai da gaske.
Wallahi ni ba zan iya ba. Zage-zage ni ba zagi ya damun ba, wannan tun yaushe ake zagi na, zagin bai mun tabo ba, bai mun illa ba. To amma ni damuwa ta yanda ma gaba ɗaya an ɗauko har da kashe ƙungiyar ne.
Wallahi malam, ka san wani abu, tsakani da Allah, ka gani nan ni ɗan Jos ne, amma irin abubuwan da Sheikh Sani Yahaya Jingir yake faɗi, kamin duk ƙungiyar Izala ta haɗi, ba wanda ya isa a ɓangaren Jos ya fito ya faɗi aibin malam. Amma yanzu mutane da yawa sun fito suna faɗi. Yanzu ma ni wanda duk ya gani na faɗi cewa abin da Sheikh Sani Yahaya Jingir bai daidai ba a matsayin sa na dattijo. Kallo na ma za a yi ce min za a yi ɗan tawaye munafiki. Ina amfanin wannan?
To wannan kalmar wai a musulunci a ina suka samo ta?
Son zuciya ne kawai.
Son zuciya kawai.
Wallahi son zuciya.
Kuna yi bin mutane da sharrance sharrance, kuma yanzu da zaran mutum ya faɗi maku gaskiya sai ku je ku binciko wani abu da ya shafe shi. Wannan ita ce hujja?
Wannan ba hujja ba ne. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku zo da hujja.
Allah shi kare mu.
To amin, amin.
Allah ya kawo mana mafita.
To amin, akar makalla.
To na gode ƙwarai.
Na gode, assalamu alaikum.
Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama, mun saurari wannan waya wacce take kunshe da abubuwa da yawa waɗanda duk wanda bai bibi labarin daga farko ba, ba zai ma fahimci haƙiƙanin menene abin da ya faru ba. Mun riga mun muku wasu shirye-shirye game da kalaman Malam Alburhan akan Malam Nuru Khalid tun bayan da Malam Sani Yahaya Jingir ya wasu kalamai akan Dr. Yusuf Sambo Rigachikun, inda ya alakanta shi da hauka saboda ya tari Peter Obi. Malam Nuru Khalid ya masa zazzafan martani, sai dai Alburhan din ya yi martani ga Malam Nuru Khalid. Daga cikin abin da ya bayyana, Malam Nuru Khalid ya tabbatar da alakarsa da Malam Ismaila Idris, wanda Malam Alburhan din ya jingina wasu maganganu, ya ce iyalansa sun san da maganar, ko kuma ga rabo dalilin rabuwar wato shi Malam Nuru Khalid, ko kuma ga kalaman da shi Malam Ismaila Idris ya faɗa akan Malam Nuru Khalid a baya. Sai dai wasu daga cikin iyalan Malam Ismaila Idris sun fito sun musanta wannan magana wacce Alburhan ya yi. Haka zalika ya yi maganganu da yawa waɗanda suke ganin batanci ne ga gidan koyi wa marigayi mahaifinsu kazafi ne. Hakan ce ta sa ƙarshe dai saka gurfanar da shi a kotu domin neman haƙƙinsu. Tufa ƙungiyar Izala a madadin ta sasanci, ina nufin Izala reshen Jos wacce Sheikh Sani Yahaya Jingir ke jagoranta. Madadin ta sasanci tsakanin iyalan na Malam Ismaila Idris tare da wato ƙoƙarin bayyana wato nema daga shi Alburhan, idan ta tabbata abin da ya faɗa ba haka suke ba, ya fito ya bada haƙuri tare da janye kalaman. Sai gashi ita kuma ƙungiyar Izala ɗin ta jihar ta yankin Jos ta ainihin Wato taimake shi da lauyoyi har guda 10. Wannan yana cikin abubuwan da suka ba Dr. Yusuf Sambo Rigacikun mamaki, suka ɗaure masa kai. To duka ma dai uwa uba abin da ya fita yawa da Malam Dr. Yusuf Sambo Rigacikun hankali shine ta za a irin wannan ta riƙa faruwa tsakanin masu da'awa, kuma a ce tafiya ce ta Allah, tafiyar da ake kira zuwa ga kitabu wa sunna, tafiyar da ake kira zuwa ga nisantar biɗa, tafiyar da ake ikirarin an ƙirƙire ta ne domin haɗa kan musulmai akan littafin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam. Ta za a yi wannan tafiyar ta zama a haka kuma a ce hanya ce ta Allah? Waɗannan su ne kalaman da shi Dr. Yusuf Sambo Rigacikun ya furta a cikin waya a dunkule, waɗanda mai bayyana magana yake ganin sai ya sake su, ko dai da nufin wato ɓata sunan malam ya nuna cewa ya wasu maganganu a gefe, ko kuma da nufin isar da wani abu da yake ganin maslaha ne isar da sako a cikin magana. Cikin masu kallo, Allah muku rahama, duka dai shi wannan lamari na rikici tsakanin malamai ba bakon abu ba ne ba. Wannan sabanin dama da haka wato ƙungiyar Izala ta raba gida biyu, ɓangaren Jos da ɓangaren Kaduna. Maganar gaskiya, asalin wannan rikici in ka duba za ga rikici ne da ya faru daga matsalar shugabanci, domin maganganun da aka faɗi akan Dr. Yusuf Sambo Rigacikun bayan ya cire Peter Obi ba rasa munasaba da kin biyayya ga tsare-tsaren Sheikh Sani Jingir da shi Dr. Yusuf Sambo Rigacikun ya a lokacin da aka tallata Muslim Muslim, wato ta ainihin wato ko da lokacin da aka yi rikicin zaɓe tsakanin Atiku da Tinubu, inda Jingir ɗin ya yi Tinubu, shi kuma Dr. Yusuf Sambo Rigacikun bai Tinubu ba. Da yake akwai rigingimu na cikin gida da saɓani mai yawa da ya sha wakana a tsakanin su, da abin da aka sani da ma abin da ba a sani ba, sai abin da su Allah kaɗai ya sani, sannan su da suka san haƙiƙanin abubuwan da suka faru. To kuma dai menene, rikicin shugabanci yana cikin abin da ya tasiri a cikin wannan matsala. Dole za a yi mamakin yadda ɓangaren Sheikh Sani Jingir, ɓangaren Izalar Jos, da suna tare da 'yan Kaduna, rikicin shugabanci ya raba su, kuma a tsakaninsu ma rikicin shugabanci ya ci gaba da raba kai yana sake haifar da saɓani. To dai game da Dr. Yusuf Sambo Rigacikun, duka tafiya ta tafi, domin ya riga ya ɓangare, kuma mun ga kyawun alaƙarsa da 'yan Izalar Kaduna, kuma ya koma da'awarsa a gida, game da tun farkon komawarsa gida magabatan muku da shirye-shirye akan hakan. Tafin uwa, Allah ya muku rahama, sai dai mutane suna da mahanga kala-kala game da wannan saɓani. Kowa yana gina hangensa a bisa doron alaƙarsa da su, ko dai mai kyau ko mara kyau. Waɗanda suke sun haɗa kan tafiya ɗaya, ina nufin duka aƙidar su ɗaya, ina nufin daga cikin sauran 'yan Izala na Kaduna da sauran 'yan Izala na da sauran Salafiya da sauran dai rukuni na Ahlus Sunna. Suna kallon shi wannan saɓani a matsayin wani rikici ne wanda ya taƙaita akan son zuciya da ainihin wato saɓani da aka gina akan wato son girma da son mulki. Haka da yawa suke kallon wannan saɓani. Ba sa kallon wannan saɓani a matsayin saɓani da ya naso har ta kai ga ya shafi janibin aƙida, kuma suna kallon irin wannan saɓanin saɓani ne da dama su waɗannan mutane dai ba annabawa ba ne, ba ma'asumai ba ne ba, suna iya samun zamiya, suna iya samun kuskure. Ba abin mamaki ba ne dan sun samu saɓani a cikin wato abin da irin wannan bai shafi aƙida ba, har ta kai ga sun faɗa cikin wannan ramin. Amma aƙida suna kan aƙida ɗaya, ko da yake akwai saɓani a tsakaninsu ta fuskar fiqh, amma duka suna tafiya akan aƙida ɗaya. Idan ya tabbata cewa tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an samu saɓani, an samu rabuwar kai har ta kai ga wata fitina ta faru ta yaƙi, wannan bai rusa aƙida kowa ba, suna tafiya akan manhaji ɗaya, aƙida ɗaya, fahimta ɗaya ta fuskar aƙida. Wannan wani abu ne na rikici da ya shafi saɓani da ijtihadi da wasu abubuwa da suka biyo baya na shugabanci da sauransu. To fa 'yan bayan su in sun yi ba abin mamaki ba ne, domin Allah daga ya hukunta cewa irin wannan saɓanin zai faru a ban ƙasa, wala yazaluna mukhtalifin. Haka Ubangiji subhanahu ta'ala ya halicci ita wannan duniya, ya kuma tsara cewa dole sai an yi saɓani. Da wannan ne sauran malaman sunna ke kallon wannan saɓanin a matsayin wani abu wanda bai shafi addini ba, balle ta kai ga an rusa aƙidar su ko an aibanta asalin tafiyar, akasin abin da wasu suke fahimta. Kaso na biyu su ne waɗanda suke fahimta ko suke kallon wannan abu a bisa doron saɓaninsu da 'yan Izala. Wannan ya haɗa da sufaye da 'yan Shi'a. Duka waɗannan ƙungiyoyi da sauransu suna kallon irin wannan saɓanin a matsayin cewa wato dama tushen abin haka yake, mana suna kallon wato ita kanta aƙidar rusasshiya ce. Da haka dama ramin ƙarya ƙwararre ne, haka suke kallo. Suna kallon kamar wato ita wannan tafiya dama can tun farko son zuciya ne ya gina ta, kaucewa gaskiya ne da ƙoƙarin shimfiɗa abin da suke ganin ya saba iyaye da kakanni, ko kuma kawo wani abu da zai raba kan mutane, shi ya haifar da ita wannan ƙungiya. Da haka ita kanta wannan ƙungiya dalilin kafa ta shi yake binta, yake tasiri a kanta. Haka 'yan Shi'a da sufaye suke siffanta shi wannan saɓani. Haka zalika 'yan siyasa suna iya kallon wannan saɓani da wani idan ba wanda waɗancan suke kallo ba, ba wanda waɗannan suke kallo ba. 'Yan siyasa suna iya kallon wannan saɓani a matsayin sun ci su da yaƙi, sun ci riba na raba kan malamai har ga irin ƙiyayyar da take nema ta shiga tsakaninsu. Da haka wannan zai ɗebi nasa, wancan zai kwashi nasa. A duk lokacin da malamai suka yi saɓani, za su fi sauƙi wajen samun ribatar 'yan siyasa. Hakan zai bayi ga wancan malamin yana iya bin wannan jam'iyyar don ya bakanta wancan, zai iya bin wancan jam'iyya saboda wancan ya bi ya samu kuɗi, ni ma bari in bi sai na samu, da sauran abubuwa da 'yan siyasa suke haddasa a tsakanin malamai don su riƙa juya su, domin su san idan kansa haɗe yake bai zama dole su yi galaba a kansu ba. Ba shakka duka waɗannan fuskoki kamar yadda na ambata muku mutane suna iya nazari a kai. Sai fuska ta huɗu su ne wato kuma ce yanki na huɗu su ne ɓangaren waɗanda ba sa cikin waɗannan da waɗancan da waɗannan. Ma'ana ba 'yan ƙungiya ba ne, ba su da wata alaƙa, ba sa kallon abin ta fuskar rikici na addini, ba sa kallon abin, ba sa gina abin a bisa saɓaninsu da su a ƙungiyance ko a addinance. Suna kallon abin ta wata fuska ta daban. Shine malamai sun lalace, sun faɗa son duniya. Haka wasu daga cikin gama garin mutane suke faɗi, haka suke gani, ba sa iya duba cewa waɗannan bayan Allah ba masumai ba ne ba, sannan kuma tafiya ita dama duk inda take kowace iri ce ana iya samun saɓani. To in uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka waɗannan ra'ayoyi idan ka duba za ga ra'ayi mafi kusa da daidai shine ra'ayin fahimtar da sauran ƴan uwan ƴan izala sauran ƙungiyoyin Ahlus sunna suke yi. Saboda dama ba wanda zai ma adalci galibi sama da naka. Saboda duk wanda ya kiyasta saɓanin da ke tsakaninsu da abin da ya faru a tsakanin musulmai ma umuman kafin ma a je kan sahabbai, zai fahimci cewa wato saɓanin ba zai rushe addinin ko aƙidar ba, ba kuma zai lazimta cewa aƙidar ba mai kyau ba ce. Duka mun haɗa kan cewa ɗan izala fahimtarsa ta saba ta ɗan ɗariƙa, a ɗariƙan ma ɗan Ƙadiriya saba ɗan shi'a, ɗan Tijjaniya, ɗan Tijjaniya saba ɗan Ƙadiriya. Kamar da ɗan shi'a ya saba musu, su ma ƙungiyoyi ne mabambanta. Saɓanin aƙida a tsakanin ƙungiyoyin nan yana daga cikin tasirin faɗawar al'ummar musulmai a cikin matsaloli a yanzu. Akwai kafirce-kafirce tsakanin ƙungiyoyi, akwai wani lokacin ma gwabzawa da bawa hamata iska tsakanin ƙungiyoyi. Kamar da in ka je wasu ƙasashe irin su Iran, Iraki da sauransu, zaka tara akwai rikici tsakanin sunna da shi'a, haka zalika Saudiya. Wani lokacin rikicin yakan yi ƙarfi har gwamnati ta shiga ciki, ya da lokacin akan iya samun kashe-kashe da zub da jini a tsakanin juna. Duka wannan sabanin da aka yi baya rushe asalin addinin da ake akai shine musulunci. Sai dai kawai sabanin fahimta wajen tabbatar da cewa waccan aƙidar da kake akai ta dace da kitabu sunna ko ta saba mata. Amma asalin musuluncin, wani Kirista ko Bayahude ba zai kafa hujja da sabanin musulmai a ƙungiyance ba ya rushe asalin addinin musulunci. To haka zalika ba za a rushe tushen sunna da wata tafiya ta wa'azi ta sunna wacce aka kafa da sunan izala kawai duba da yanayin saɓani da ya shiga tsakanin yan izala ba. Saboda shi saɓani dama sunnar rayuwa ce, haka Allah halicce ta. Shi yasa za mu ga saɓani tsakanin Sayyidina Ali bin Abi Talib da Sayyidina Muawiya bai rushe tushen su kasancewar su sahabbai ne zababbu a wajen Allah ba, bai rushe tushen kasancewar su musulmai ba ne, dukan su bayi ne a karɓaɓɓu amintattu a wajen manzon Allah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. Da wannan ne muke ba da amsa ga ƙungiyoyi na addini waɗanda suka saba musu, wanda galibi dama wanda ya saba ma ba zai maka adalci ba. Amma 'yan siyasa ba shakka su kalli raba kan malamai ko rabo kan malamai a matsayin galaba a kansu, wani abu ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi, kuma saɓanin baya rasa alaƙa da hakan. Kamar da muka ce saɓanin yana da alaƙa da siyasa. Da wannan muke cewa ya kamata malamai su ji tsoron Allah, su duba girman amanar da Allah ya ɗora a kansu da irin ɓannar da za ta biyo baya idan suka yi sakaci da ita wannan amana, har ta kai ga wasu dalilai na duniya ko wasu dalilai na siyasa suka yi tasiri a kansu, kansu ya rabu, har ta kai ga maƙiyansu suna iya musu ɗauki daidai, suna iya juya talakawansu su mulke su tsawon shekaru saboda rabuwar kansu, tare da cewa in suka haɗa kai za su iya tsaye da shugabanci ɗaya a bisa kalma ɗaya. Don haka muke kira ga su malamai na izala su ji tsoron Allah a samu gyara. Waɗannan fitintunin a yi ƙoƙari a magance su domin magance baraka a cikin addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kaso na huɗu, jahilai da wawaye na gari waɗanda suke kallon wannan abin a matsayin lalacewar malamai, ba shakka saɓani wani nau'i ne na lalacewa. Ta ba irin lalacewar da mutane suke kallo ba. Saɓani idan ya tasiri irin wannan har ta kai ga wani na iya ɓata sunan wani, ba shakka wani nau'i ne na samun fasadi. To amma kuma ba irin yadda mutane suke faɗi ba. Da yawa idan gama gari suka ce malamai sun lalace, suna nufin sun zama mutanen banza. Sun rushe sallar malaman, sun rushe azumin su, sun rushe karatun Qur'anin su, sun rushe karantar da mutane addini da suke, Sun rushe dukkan wani alkhairi da suke yaɗa. Wannan shine ƙarshen rashin adalci da dama jahili ba zai taɓa wa mai ilimi ba, saboda shi jahili tunaninsa tsukakke ne, yana takaituwa ne a iya abin da kwakwalwarsa take iya riska, saboda kwakwalwar fanko ce, babu wani abu na karantarwa ko wayewa a cikinta. Abin da ta iya sani shine abin da take gani a gefenta ko abin da wani tusa mata ta hanyar yi mata ziga ko yi mata barbarar tunani na aƙidarsa ko fahimtarsa. Da wannan ne muke ganin jahili ba shi da muhalli ko makami na tsoma baki cikin abin da ya shafi saɓanin malamai. Abin da ya shafi malamai hurumi ne na malamai, ba jahili ba. Don haka jahilan gari a hirɗinku. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.